To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mata sun yi zanga-zanga a Afghanistan don kokawa da sabon gwamnatin Taliban da ta hana su wakilci. Za mu kuma kawo muku hirar da shugaban babban kamfanin mai na Najeriya NNPC kan dokan man fetur ɗin da shugaba Muhammadu Buhari ya sa wa hannu a kwanakin baya. Mata da yawa sun yi maci akan titunan Kabul, babban birnin Afghanistan, da kuma a lardin Badakhshan da ke arewa maso gabas, da nuna adawa da sabuwar gwamnatin wucin gadin Taliban wadda bata haɗa da wakilan matan ba. An daddoki wasu daga cikin matan masu zanga-zangar kama a tarwatsa su. Wata kafar labarai ta ce an tsare ma'aikatanta na ɗan lokaci kuma an buge su saboda sun ba da rahoto kan taron gangamin Kabul. 'Yan Taliban sun yi gargaɗin cewa irin wannan zanga-zangar ta saɓa wa doka. To bari mu duba wasu daga cikin manyan shugabannin Taliban ɗin da yanzu suke jagorancin ƙasar. Hibatullah Akhundzada shine aka ɗauka a matsayin babban jagoran 'yan Taliban ɗin, tun 2016 yake shugabancin ƙungiyar. Firaminista kuma shine wannan mutumin Muhammad Hassan Akhund, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa wa takunkumi saboda ta'addanci. Ya riƙe muƙamin mataimakin firaminista a gwamnatin Taliban ta shekarar 1990. An naɗa Sirajuddin Haqqani ministan cikin gida na riƙo. Hukumar FBI ta Amurka na neman saruwa a jallo. Shine shugaban ƙungiyar Haqqani mai alaƙa da Taliban wadda ta kitsa wasu daga cikin munanan har-haren da aka kai a Afghanistan a shekarun 20 na yaƙi, ciki har da harin bom ɗin Kabul na 2017 wanda ya janyo hallakar mutane fiye da 150. Sai kuma Mulla Yakub, ministan tsaro na wucin gadi, wanda ɗan marigayi Mulla Umar ne wanda ya kafa ƙungiyar Taliban kuma babban jagoranta kamar rasuwarsa. Sannan akwai Mulla Abdulgani Baradar wanda da shi aka kafa Taliban ɗin, wanda a yanzu kuma yana ɗaya daga cikin mataimakan firaminista. To tuni dai ƙasashe da ƙungiyoyi irin su Amurka da Tarayyar Turai suka soki sabuwar gwamnatin Afghanistan ɗin. A wani taron 'yan jarida, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙasashe za su yanke hukunci game da gwamnatin bayan sun ga kama ludayinta.
Duk da bayyana cewar sabuwar gwamnatin za ta ƙunshi kowa da kowa, sunayen da aka bayyana sun ƙunshi mutanen da 'yan ƙungiyar Taliban ne ko kuma na kusa da su kaɗai, kuma babu mata. Haka kuma mun damu da alaƙa da kuma tarihin wasu daga cikin mutanen. Mun fahimta cewar Taliban ta gabatar da wannan a matsayin majalisar ministocin riƙon ƙwarya. Za mu yanke hukunci kansu bisa ayyukansu. Ƙasashen duniya sun bayyana ƙarara muradin cewar jama'ar Afghanistan sun cancanci wata gwamnatin haɗaka.
To a wani ɓangaren kuma, mayaka masu adawa da Taliban da yanzu ke fafatawa a lardin Panjshir sun yi watsi da sabon gwamnatin Afghanistan ɗin tare da yin kira ga sauran ƙasashe da kada su amince da ita. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Yogita Limaye, wakilin BBC a kudancin Asiya.
This group of anti-Taliban forces that have been fighting in Panjshir, northeast of Kabul.
Wannan gungun dakarun masu adawa da Taliban da ke yaƙi a Panjshir, arewa maso gabashin Kabul, sun fitar da wata sanarwa cewar gwamnatin da Taliban ta bayyana haramtacciya ce. Bai kamata kuma ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya su amince da ita ko ƙulla hulɗar jakadanci da ita ba, a cewar su, har a cika sharaɗin da ya yi daidai da buƙatar jama'ar Afghanistan. Mutane da yawa za su kalubalanci ikon da ƙungiyar mai bijirewa ke da shi. A zahiri, Taliban ta yi ikirarin suna da cikakken iko da lardin Panjshir a yanzu. Ƙungiyar masu bijirewar ta ce har yanzu suna fafatawa daga mahimman wurare a kwarin Panjshir. Sun buƙaci mutane da su ci gaba da zanga-zanga.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Afghanistan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gobarar da ta tashi a wani gidan yara a Indonesia ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 40. A cewa jami'ai, hotar ta kama ne a kurkukun da ke lardin Banten a kusa da birnin Jakarta da sanyin sahiyar yau. Duka ma'aikatan kurkukun sun samu sun tsira. In ji su, dole ta sa suka bar wasu fursunoni a kulle.
A Faransa an soma shari'a mafi girma kan ta'addanci ta wasu mutane 20 da ake zargi da hannu a hare-haren Paris na 2015, cikin su har da mahari ɗaya tilo da ya tsira, wato Salah Abdeslam. Ya nuna bijirewa a lokacin da ya bayyana a kotun. Ya ce shi sojan ƙungiyar IS ne. Fiye da mutane 130 ne suka hallaka a hare-haren. A Najeriya, a watan da ya wuce ne shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu kan dokar man fetur bayan majalisar dokokin tarayya ta amince da ita a watan Yuli. An dai kwashe fiye da shekara 20 ana cece kuce a kan dokar. To sai dai duk da sukar da wasu 'yan Najeriya ke yi mata, shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC, Alhaji Mele Kyari, ya kare dokar da cewa tana da matuƙar muhimmanci. Ya faɗi hakan ne a hirarsa da Fauziya Kabir Tukur.
Wannan dokan na farko doka ce ta kasa. Tanadi da za ta yi shine na farko dukiya da arziki ta bunkasa kasa gabaki ɗaya. Idan ta bunkasa zai shafi kowa, amma musamman idan aka dawo arewacin Najeriya, ayyukan da muka yi ya tabbatar an samu dama da muka samu mai a arewacin Najeriya. Kuma wannan doka abin da ta tanada shine za ta kawo sarari masu sauƙi yadda za a sarrafa wannan man da aka samu ta yi wa kasa amfani. Ma'anan shi shine a ɗauko mai daga wurare da suke arewa zai zama mafi sauƙi, kuma ayyuka za su bunkasa, domin duk da aka yi wannan ayyuka manyan ayyuka ne, mutane 2,000 3,000 za a ɗauke su aiki, kuma za su bi a biya haraji ga jihohin da wannan abun ya shafa.
Ka yi maganar cewa za a fara ayyukan neman mai a arewacin Najeriya. Kamar a yankin kudancin Najeriya mun san cewa ayyukan haƙar mai da sauransu suna gurɓata muhalli. Wani shiri kuke da shi na ganin cewa irin matsalolin da aka samu a yankin kudu bai faru ba a yankin arewa, musamman tun da yankin arewa akwai yankunan da har yanzu a baya suke?
Na farko tanadin da dokan da shugaba Buhari ya sanya hannu a kai ya shine a tabbatar cewa an nemi mai a duk inda ya kamata a samu da ba a samu da ba. Wannan ya kasance ba wai arewacin Najeriya kaɗai ba, har da kudancin Najeriya, wasu wurare kamar su Anambra State da Cross River State da ma can cikin zurfin teku da aka saba da mutane ba san cewa ba manemi mai a wasu wurare a cikin teku ba. Idan aka dawo ga maganan banna da ake wa muhalli a cikin ayyukan da muke yi, ita ma dokan ta tana da cewa dole ne a ɗauki mataki na gaggawa duk lokacin da wannan abun ya faru. Kuma akwai ayyukan da dole sai an yi ga kowane kamfani wanda ba su kasance yau ba. Idan aka tabbatar wannan, muna ganin afkuwan wannan rigingimu da ake samu na da mai a ƙasashe a kasa ba zai faru ba.
A karon farko kamfanin NNPC ya sanar da cewa ya samu riba cikin shekara 44 a karon farko tun bayan kafa kamfanin. Wani ƙarin bayani za ka yi min dangane da haka?
Misali, a da can account din ma ta ɗan shekaru da suka wuce ba ma duk auditing na ke yi ba. Wata a nemo masu bincike daga waje su duba na ba a yin shi da. To wannan zuwan wannan gwamnati ne muka tabbatar cewa a yi wannan binciken daga wanda suke duba daga waje. Wannan mu muna gani ba cikin cikan buri ba ne, domin wannan kamfanin tafi ƙarfin haka. Kamfani irin mu, misali wannan kamfani, ba kamfani da ta kai girmanta duk Afirka.
Najeriya na da arzikin man fetur kuma ba tun yau ba. Sai dai ana iya cewa ba a gani a ƙasa ba, ba kamar sauran ƙasashe masu arzikin man fetur ba. A ganin ka me ke jawo haka?
Eto, wato auna ne mutane suke yi daga tunani, domin sanin kowa ne wannan kasan ta ci gaba daidai gwargwado. A ce kila muna ya mai fiye da haka, gaskiya ne kuma wannan maganan, amma kuma zahirin shine albarkacin man fetur nan an gansu a kasa wurare da yawa, ko ayyukan da aka yi wanda da aka dubi halin da muke ciki can kama samar da mai da zuwa yanzu mun san cewa an ci gaba, amma kuma na da kuma cewa da muna ya mai fiye da hakan, kuma inda aka ci gaba da irin tsare-tsare da ake yi da kuma sanya duk abin da aka sama ke sa yawa kasa amfani da ake yi yanzu, idan ta daure muna ganin amfanin da za ci zai fi na da.
To a ɓangaren wasanni kuma, wasu 'yan wasan Brazil takwas ba za su yi wa kulob ɗinsu na Premier League wasa ba a ƙarshen makon nan kamar yadda dokokin FIFA suka ce, saboda ba su taka wa Brazil leda ba bayan Premier League ta hana su zuwa saboda cutar corona. Sun hada da Roberto Firmino da Fabinho da Alisson na Liverpool da Thiago Silva na Chelsea, sannan da Ederson da Gabriel Jesus na Man City. Ku za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an jima ku daga nan London.